أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Shehanai da ainihin malamai da sharifai al'ummar baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, yau kuma ga mu ɗauke da sirri da ya shafi na wato kariya da kuma kafin gida bi'iznillahi ta'ala, da kuma fita a ƙunci bi'iznillahi ta'ala. In wani matsala ya dame ko ka shiga cikin wani matsala ko kake neman Allah ya fitar da kai daga wani damuwa dai haka da yake damun ka, insha Allahu ta'ala, shine muka ce bari mu kawo. Kafin nan, in yau ne farkon zuwan ka wannan channel, muna roƙon ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. Sannan muna so a danna mana liking, sannan a yi sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai. Bayan haka 'yan uwa, kada a manta da abin da muke sayarwa, abin da kaman magunguna da ya shafi, akwai sabulu da muke da shi ya shahara na wajen lalata sihiri. Muna sayar da zobuna ingantattu da muka haɗa da ingantattun sirruka. Akwai magunguna da dama insha Allahu ta'ala, kuma akwai wani magani na maza ma da muka fitar da shi, yana da kyau sosai gaskiya, kuma mun inganta shi, sannan an jajjarraba shi an gani bi'iznillahi ta'ala. Duk mai buƙata zai iya yin magana ta WhatsApp number na bi'iznillahi ta'ala. Sannan sirruka da zan bayar guda biyu ne, ɗaya kafin gida ne, ɗaya kuma in kana cikin wani matsala da yake damunka ko maƙiya dai da sauransu haka sun sa ka gaba ko wani ƙunci da kake ciki, to insha Allahu ka lazimci wannan aiki da zan bayar yanzu, to za a samu natija bi'iznillahi ta'ala, za a samu kariya daga su iskokan da waɗanda suka sako ka gaba, ɓangaren maƙiya kenan, da yardan Allah ta'ala. Ko ma wani irin matsala kake ciki wanda kake so Allah ya kawo ma ɗauki cikin gaggawa. Kafin nan za mu fara ba da sirrin kafin gida insha Allah. Wannan hatimi da ake gani shi ake rubutawa. Idan aka rubuta shi, sai a yi laya guda biyar insha Allahu, ɗaya a binne a ƙofar gida, sauran huɗun kuma a wato binne a kusurwa guda huɗu na gida, ko kuma a binne su a gabar da yamma, kudu da arewa, ɗaya layan a ƙofar gida na biyar ɗin kenan, ko kuma a tsakiyar gida insha Allah. To Allah zai tsare wannan gida, kuma mugayen mutane, mayu kenan ko iska, bi'iznillahi ta'ala ba za su shigo wannan gida ba. Sannan ga wani ma maganin iska, ana rubuta shi, wannan hatimi da aka gani, ana rubuta shi ƙafa 41, sannan kuma ana rubutawa ƙafa ɗaya a jikin takarda, a yi laya a rataya ƙafa 41 kuma da ake rubutawa, wankewa za a yi a sha. To insha Allahu ta'ala ana samun sauƙi daga sharrin matsaloli na iska bi'iznillahi ta'ala, ko sun kayar da mutum ko ma me suka masa, da yardan Allah ta'ala. Sai kuma sirri da zan bayar na wato fita daga ƙunci ko matsala ko wani damuwa da ya dame ka, shine za ka duk bayan sallan farilla, in kai sallah, za ka yi karatu, za ka yi wuridin ƙafa 100, ƙafa 100 daidai. To bi'iznillahi ta'ala kana haka aƙalla na tsawon sati ɗaya ko sati 2, to za ka ga taimakon Allah cikin gaggawa a wannan lamari insha Allahu ta'ala. Wuridin shine za ka karanta ya qadimul ihsani ihsanakal qadim, sannan sai ka karanta salatul fati ƙafa ɗaya, sannan sai ka karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A haka za ka yi, in ka yi haka ka yi ƙafa ɗaya kenan. Insha Allah, ya qadimul ihsani ihsanakal qadim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق Wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafa in kai haka kayi kafa ɗaya kenan. To haka za ka yi kafa 100. Bi'iznillahi ta'ala ana samun fita daga cikin wannan kunci ko damuwa ko wani abu da yake nema ya wato kawo maka cikas a lamarinka, ko da abun ya haɗa da ba fata ba, irin sheri da dai sauransu insha Allahu ta'ala. To Allah ya taimake mu. Sannan akwai zobuna sabbi da muka fiffitar. Za a ga akwai ga wasu warwaro nan insha Allahu ta'ala wanda mun ɗaura su kuna kallo. Sannan ana samun su a wajenmu insha Allahu ta'ala, kuma mun jajjarraba su mun tabbatar da ingancin su. Wani za ka ga warwaro ne, wani kuma da warwaro da zobe ne insha Allahu ta'ala. To anan za mu dakata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin.